Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, ya hidindimu, ya fama insha Allahu. Idan yau ne farkon zuwanka kan wannan channel namu, ka danna mana subscribe sannan ka yi mana liking da share insha Allahu. Da yau ga mu ɗauke da wani sirri, sirri na mallaka. Ga wani wato shawa da kuke gani. Wannan shawa goga masi ne, wasu kuma na kiran shi da harwasi insha Allahu. Hausan dai da muka santa kenan insha Allahu. Wannan ganye insha Allahu, wannan na mallaka ne mujarrabin, gashi nan dai yanda kuka gan shi. Gashi nan. Yauwa, wasu dai sun san shi insha Allahu. Kun dai ga yadda yake. Goga masi ya ɗan bushe ne ya sa kuka gan shi a hakan. Yauwa. Wannan shawa ake zuwa a same ta wato ranar Lahadi. Kun ga gane shi yadda yake yauwa. Ana zuwa a samu wannan shawa dai a ciro ta wato ranar Lahadi. Ranar Lahadi ake zuwa a ciro ta, sai a zo a sanya ta wato sai ta bushe. To idan ta bushe, ko ma yaushe ne ta bushe ba wata matsala insha Allahu. Ko yaushe ne ta bushe ba matsala. Kun dai ga yanda shawar take. To yauwa. To idan ta bushe sai a ɗan daka ta. Sai a daka ta. Sai a samu wato ludayi dai wanda ake shan koko. Yauwa, ludayi wanda ake shan koko insha Allahu. Sai a ɗan samu ko kuma wani kwarya haka sai a sanya ta ciki. Ya sanya wato wannan garin ciki. To sai a samu yaro ƙarami wanda bai balaga ba, wanda bai kai ɗan shekara 10 haka ba. To wato sai a samu bolin shi, sai a bari yayi boli ya sa cikin wannan gari ɗin. Yauwa. Idan bar yayi boli ya sa cikin wannan garin, wato garin gogamasin. To yauwa, sai a samu kuɗi, wato kuɗi coins. Wasu na kiran shi da coins, wasu kuma na kiran shi da canji. Duk yanda yake dai, wato na ƙarfe ba dai na takarda ba, kuɗi irin na ƙarfe ɗin. To sai a samu a haɗa. To idan an haɗa shi ciki, wato da bolin da garin, wato da a haɗa shi cikin wato kwaryan, insha Allahu. Zuwa can kaman wani minti 20 dai ko 25, wato kaman 25 minutes kenan ko 30 minutes ɗin, sai a fite shi a zo a shanya wato wannan kuɗin sai ya ɗan bushe haka. To da ka fite kuɗin, wato te da shi wurin wanda kake so ka mallaka, wato wannan yarinya ɗin, ka je da shi a ƙofar gidansu. Da ka kira ta ta zo, sai ka miƙa mata wato wannan kuɗin, ka ce ta amshi. Da zaran ta amshi wannan kuɗin za ta ji kaman wuta dai aka sa a hannunta, insha Allahu. Ta ce, "Ya ka bani kuɗi mai zafi?" Sai ta sake wannan kuɗin. Da ta ce wannan, to sai ka ɗauka ka ce, "Dama kuɗin wannan kuɗi yana da zafi," sai ka miƙa mata, za ta sake amsa. To idan ta amshi wannan kuɗin, to insha Allahu aiki ya nuna. To bi iznillahi, to kamar yadda ka san dai mutum da yake mallakan ɗiyansa ko kuma mutum da yake mallakan karensa, to haka za ka mallake ta bi iznillahi. Wannan sirri mujarrabi ne. Mun gwada shi ba sau guda ba sau biyu. Yasa ni na zo na ce to bari in ɗauke ta hotonsa ku gane sa yanda ya kamata sabida masu nema insha Allah. Wannan mallaka mujarrabin ne insha Allah. Idan kana neman ƙarin bayani kana tuntuɓa kan wannan lambar waya ko kuma za ka mana WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.